والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Asabar 12 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 21 ga watan 8 miladiya 2021. Cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wasu Sadatul Anamu, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'sil Ruhil Adabi. Muna cikin baitoci waɗanda Shehul Islami yake wajahar da mu zuwa nisantar wasu miyagun halaye, yake ɗora mu akan kyawawan halaye, domin bawa ya zamana ya sasanta tsakaninsa da Allah, ya sasanta tsakaninsa da manzo Allah, ya sasanta tsakaninsa da bayin Allah. Kamar daman yadda sunan littafin yake, Ruhul Adabi, wato rai na ladabi. Ladabi ka zauna da Allah lafiya da sauran wanda yake so a zauna da su lafiya. Baitoci da suka gabata ya nuna mana tun daga wato abubuwan da suke ƙeƙashe zuciya, yana wa haka afatin tukar silkal bahubur ya su tashi da aiban. Ga wasu manyan laifuka da suke ƙeƙasar da zuciyar ɗan adam, akwai mai tassan shugabanci a ciki. Sannan ya ci gaba da irin su mazahun wa gibatun jalisu su'i, yawan kakaci da ainihin yi da mutane da mummunan abokin zama da yawan yin alfasha da annamimanci da mummunan zuciya. Ya ci gaba a baiti na can gaba cewa kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fiddina izhad bila tattabi'i. Haka nan san zuciya, kar kai biyayya ga san zuciya, kar kai biyayya ga lamarin duniya. Sannan baitin 101 inda yake cewa kun hilsa baitin wa atazil kullal wara la tastatib aqawilan wala mira. Kun hilsa baitin, ka zama ma'abocin kadaituwa, kadaituwa, kar ka shiga cikin hayaniya ta mutane. Dan hilsa baitin ɗin nan zai ya fassaru zaman gida, zaman ɗaki, zaman gurin neman abincin ka, rashin shiga cikin hauragiya da hayaniya. Sannan yawancin yawan maganganu ta mutane ga maganganun da ba su da wata fa'ida shine wata zil kullal wara. Amma idan wara ɗin masu amfanarwa ne, to mukhalada da su alhairi ce. Sannan ya ci gaba da cewa wa gudda tsarfan an uyubin nasi, ka kawar da kanka daga binciko laifukan mutane, ka ji da naka. Kai ma kana da wannan laifin. Duk mutumin da yake neman laifukan mutane, to wannan mutum ɗin ya fi kowa sanin shi nasa laifukan. Wannan wani mizani ne, wani sikeli ne, wani ma'auni ne, cewa duk mutumin da yake neman laifukan mutane, to ya fi kowa sanin nasa laifin. Shi ya fi kowa sanin nasa. Akwai laifukan da shi kaɗai ya san yayi, to ya ta tuba, ya dinga tuna wannan, yana tuba zuwa ga Allah, tunda bai sani ba yana da tahqiqin cewa Allah ya yafe masa ko Allah bai yafe masa ba, to sai ya shagalta da nasa laifukan, amma ba na mutane ba. Duk mutumin da ya shagalta da neman binciko laifukan mutane, Allah yana tozarta shi. Saboda haka shine wa gudda tsarfan an uyubin nasi, ka kawar da kanka daga binciko laifukan mutane. Wal taghaffulan anhum bi kulli ba'si, duk wasu makamanka na nemo laifukan mutane ka kawar da kai, ka shagalta da naka. Allah ba mu ikon shagaltuwa da ganin laifukanmu ba na mutane ba. To haka dai Shehul Islam ya ci gaba da kwararo irin waɗannan nasihohi wanda a yanzu a irin wannan lokaci suka fi tasiri, saboda yanzu ne abubuwa suka yi yawa, suka yi yawa ƙwarai da gaske. Allah muna tuba. Shine ya ci gaba da gaya mana tasaddiqil mala liwajhillah, shine baitin da ake ciki. Kana so ka sasanta da Allah, kana so Allah ya karɓi aikin kai, gyara halinka, to ka dinga yin sadaka. Sadakan nan ta zama dan Allah kake yin ta. Tasaddiqil mala liwajhillahi zur qabara muslimin bila tanahi. Tasaddiqil mala, malan ka dinga yin sadaka. Sadaka maganin bala'i, sadaka maganin musifa, kuma ka yi sadaka din dan Allah. Tasaddiqil mala liwajhillahi, ka yi sadaka dan Allah. Sannan zur kabara musulmin bila tanahi, ka ziyarci kabarin dukkanin musulmi.
Duk wani musulmi ka ziyarci kabarinsa kai masa addu'a. Neman madadi kam in za ka yi ziyara sai batijani, kai batijani kenan. Ta neman madadi sai batijani, amma ka ziyarta kai addu'a wannan kowane musulmi ne. Kullu musulmi zur kabara muslimin, ka ziyarci kabarin kowane musulmi. To mun karanto hadisai da malam ya kawo a cikin wannan sharhi, idan ba a manta ba, musamman hadisin nan da Imam Tabarani ya fitar da shi da sanadi daga Rafi dan Khadij, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sadaqatu tasuddu 70 baban min su'i, sadaka tana maganin kofofi na bala'o'i guda 70, bala'o'i 70 yin sadaka tana maganin su. Ashe kenan abin da ya kamace mu ya zama mu mayar da kai akai a yanzu, musamman mu da muke ta kai ƙara halara Allah, muke ta kai ƙara halara Allah, muna riko da sayyidul wujudi, muna kai ƙara halara Allah. To ga magani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Irin waɗannan bala'o'i na sace-sace da kashe-kashe da harbe-harbe da ƙone-ƙone da tsadar rayuwa, ina ne za mu sasanta da Allah? Sadaka. Mai yawaita yin sadaka, mai yawaita yin sadaka. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bamu wannan magani. Ga hadisi da malam ya ci gaba da kawowa dai a cikin wannan sharhi nasa na Maramun Nukabi. Wa an Bilal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Bilal mut faqiran wa la tamut ghaniyan. Qultu wa kayfa li bidhalik? Qala ma ruzqta fala takhba wa ma su'ilta fala tamna. فقلت وكيف لي بذلك؟ قال هو ذاك أو النار. رواه الطبراني والحاكم وقال صحيح الإسناد. Daga Sayyidina Bilalu ɗan Rabahu, sahabin manzan Allah, ladanin manzan Allah, ɗan Hamama kenan. Yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa cewa da ni, wato ga manzan Allah ga Bilalu, ka san annabi yana son Bilalu, domin a fito Makkata ma da aka gama cin Makka da yaƙi, manzan Allah duba ya cikin sahabbai, ya duba ya duba, ya ce ina Bilalu? Ya ce ha ana ya Rasulullah. Ya ce da kai za a shiga cikin Ka'aba. Aka buɗe Ka'aba, gari ɗakin nan na alfaharin Larabawa, wanda Larabawa suna ganin ba wani gari, ba wani ɗaki irin nasu, kuma haka yake. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, lallazi bi Bakkata. An gane yayi. Jiya karatu na jiya na fi na kyakkyawa abun koyi, na kawo wannan nasu nake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sai nace lillazi. Sau da yawa an yi karatu na koma ina ji sai in ce a'a kai barna anan, wai lillazi. Alaga wata ai ba lillazi bane ko lallazi ne. To na gyara tunda ku a lokacin ba ku daga hannu kun ce a'a lillazi bane. Lallai irin waɗannan ayoyi, saboda Alƙur'ani ai mu'jiza ce, gagarau ne, ko ka iya din ballantana mu ba mu iya ba dama. Eh, lallazi ne. Wato farkon ɗakin da Allah ya je a duniya shine dai wanda yake garin Makka, ko ka ce Makkatu ko Bakkatu, ta zo da luga Bakkatu nan Allah ya kawo. Eh, an gane ko? Akwai wato faɗin Makka, akwai sunan Makka a cikin Alƙur'ani, akwai sunan Bakka ɗin. To saboda haka su Larabawa babban abin da suke alfahari, dan lokacin da aka yi wannan fatawar Makka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Bilalu ya hau kan Ka'aba ma kiran sallah, wasu daga cikin miyagu suke cewa wai su sun ma gode Allah da basu ga irin wannan rana ba, wai bakin hankaka za a ce ya hau sama, wai Bilalu ne bakin hankaka. Manzo Allah ya ce tare da bakin nasa to shi za mu shiga ɗakin ma Ka'aba da shi gaba ɗaya. To wannan hadisi nasa ne. Eh, mun zo bayani akan wato ta'arifai na sahabban manzo Allah, za mu zo mu taɓa tarihin Bilalu insha Allah. Bilalu dai intaccen bawa ne. Daga Bilalu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, in ji Bilalu, ya ce ya kai Bilalu, abin da nake so ka rasu kana ainihin talaka, kar ka kuskura ka mutu kana mai kuɗi, ka mutu talaka, ka ji ko, kar ka mutu mai kuɗi. Shine Bilal ya ce sai na ce da manzo Allah ta Rasulullah ya lamarin yake, ni ban gane ba, in mutu talaka kar in mutu mai kuɗi, ban gane ba ya Rasulullah. Sai ya ce abin da nake nufi, duk arzikin da aka koro ma ko an tattaro maka fan taɓa sama, ma'ana duk yawan dukiya, to kar ka je kana ɓoyewa kana hana talakawa, domin idanuwan talakawa guba ne, in ka hana su zaka shiga matsala a lahira. Kar ka ɓoye ka hana su, kuma abin da aka roƙe ka bayar. Sai ne Bilal ya ce ya Rasulullah sake min bayani. Sai ya ce wannan bayarwar da ciyarwar da shayarwar da taimaka bayan Allah shine alhairin Amma abin da ba haka ba wuta sunansa. Abin da manzo Allah ya gaya Bilalu kenan. So kai kaji. Wannan hadisi Dabarani ya rawaice shi, Imam al-Hakim ya rawaice shi, kuma Imam al-Hakim ya ce wannan hadisi ne mai sahihin wato sanadi. Innal gina, ita wadata, malam ya ci gaba da bayani, wal mala da dukiya, wasi'ata da wadata, wal yusra da waca waca, wato mutum ya samu dama a nan duniya lalle farin ciki ne. Dan adam yana son waca waca, yana son wadata. Walakinnaha, sai dai fa indal hisabi tammatun kubra. A lokacin hisabi bala'i ne babba. A lokacin hisabi in aka zo ana dalla dalla a ranar hisabi babban bala'i ne, ba abin da yake tsamar da bawa sai dai falala Allah. In an zo wato halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Ta halal din ma sai an yi dalla dalla, an yi billa billa. Ta haram ko daman azaba ce, ta halal ce za a tsaya ana lissafi. To fa fi muqaddamati ithaf sadatul mutaqaddimin sharhi Ihya Ulumuddin, a cikin sharhin nan na Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, sharhin nan da aka sa masa suna wato gara jagorori magabata, gagara ta jagorori magabata, an rawaici hadisi an Isa alayhi salam, wato daga cikin irin maganganu da Annabi Isa alayhi salam yayi a lokacin rayuwarsa. Annabi Isa alayhi salam, Annabi Isa alayhi salam yana cewa ya ma'asharal hawariyina, masarratun fi dunya madaratun fil akhirah, bi haqqin aqul la tadkhul al aghniya malakut as-sama. Annabi Isa alayhi salam yake kiran hawariyin, wato sahabban nan nasa yan gane kasheninsa, yace ya ku hawariyawa, mutumin da duk ya fantama rayuwarsa yanda ya ga dama a duniyan nan, to bala'i ne a lahira, sharri ne a lahira yin haka. Na rantse muku da Allah, ina gaya muku wannan magana ne da haƙƙin Allah. La tadkhulul aghniya malakuta samai, mawadata marowata ba sa samun halara Allah. Mawadata marowata ba sa samun halara Allah. Mun yi kaidi ne, marowata aka ci, amma akwai mawadatan da sun samu duniya kuma sun samu lahira. Yawwa, dan kada talaka ya dinga jin daɗi cewa shi talaka yanzu zai fi jin daɗi irin wannan karatu a ce mai kuɗi ɗan wuta ne, to ba haka karatun yake ba, algatu malam sam. Yawwa, kar kai tsammanin a ce mai kuɗi ɗan wuta, a'a, in ya bi ka'idar abin da aka bashi dukiyar ɗan aljanna ne. Kai sai ka gama talaucin ka, ka daku a nan, ka daku a can. Allah ya kare mu. Dan ba ma san ɗan arewa yanda ya tafi ɗin nan a bashi a haka. Dan da yawa talaka mu na arewa babban bakin cikin su ga masu kuɗi, su suna ganin kuɗin ne kawai laifi. Kuɗi ba laifi ba ne. Irin waɗannan karatu yana da buƙatar ƙaidi, don mutanenmu kansu yana cikin tukunya da daɗewa, sun ɗauki gaba sun ɗora masu kuɗi, sun ɗebi gaba sun ɗora sarakuna, sun ɗebi gaba sun ɗora wa shugabanni. To kai kuma karan kanka, kai ɗin da aka baka amana kanka da kanka, mai kai? Kai ma kanka kana cutar kanka da kanka a cikin lokutanka, kana tafriɗi, kana takasiri a cikin abubuwa da yawa naka. Yawa, amma bayani akan illar zarmewa akan duniya, bayani akan illar rowa, to shi ake ma magana. Idan mutum ya zarme akan neman dole sai ya tara duniya, kuma ba dan ya ciyar ba, ba dan ya sha ba, kuma neman duniya ta hanyar halal, to shi gorar musulunci, gorar addini, gorar wa'azi take rabkawa a kansa. Yawa, saboda haka anan ana bayani akan yin sadaka ne dan Allah. Manzo Allah ko ya ce idan baka da ikon abin da zaka yi sadaka, to ka kame sharrinka daga kowa, kaka yi kowa sharri. Annabi Isa alayhi salam, tunda shi annabi ne mai gudun duniya, yana daga cikin wanda ake buga misali da su daga cikin annabawan Allah, annabi ne mai gudun duniya, dan shi har ya bar duniya ko gurin kwana ba shi da shi. Annabi Isa inda dare nan nan ne garinsa, inda dare nan ne gidansa. Aka ce ba za ka nemi shimfiɗa ba, ba za ka nemi rumfa mai kyau, ce akwai shimfiɗa da tafi ƙasar Allah. Tun fa kafin in zo Allah shimfiɗa ƙasarsa ya min shimfiɗa. Na ka ce ina fulo, sai ce ga dutse shine fulo. Ba ka da wani ɗaki mai rufe, ce ka taɓa ganin gida mai kyakkyawar rufi irin sama? Ga kyakkyawar rufi wanda bai taɓa ɓalle ba. Ka taɓa jin an yi taron gyaran sama? Tun da aka yi ta ba a gyaran sama ba, saboda aikin na Allah ne, kuma saboda gwaninta ta saman ma ya faro. Sai da ya gama sama ya ce wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum. Wai gwani na gwana kenan. Ba wani mai gini da yake farowa ta sama. Duk wani magini zai ce haƙa min rami nan, sai a zuba kankare, a zuba wai sai ya fara takawa tukuna ko. To yi Allah ta sama ya faro.
Wasu sama'a banaina habi aidin wa inna lamusiyun. Eh, amin. To Annabi Isa alayhi salam mai gudun duniya yake gaya hawariyin, kuma da mu ake, kar mu zarme akan dole sai mun tara duniya ko da ha maza ha mata. In ka tara din akwai magana. To manzo Allah kuma ya ce sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qad qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce yuhsharul aghniya wa ardu firak. Su mawadata masu kuɗi ranar tashin alkiyama gida huɗu za a kasa su, kaso huɗu za a yi. Masu kuɗi sai an kasa su gida huɗu. An gane karatun nan? Yawa, gida huɗu za a kasa su, kaso huɗu za a yi. Kaso uku duk yan wuta ne. Eh, kaso uku duk yan wuta ne, shine headline ɗin karatun. Kaso huɗu za a yi su, kaso uku gaba ɗayan su yan wuta ne. Kaso ɗayan ƙarshe shine za a yi gwagwagwa, za a yi keke da keke kafin a tsallake sira'i na ƙarshen huɗu. Ɗaya daga ciki, ɗaya na ƙarshe ɗin shine za a yi gwagwagwa. Shine wato haramun fi haramin narun, dukiyar haram wacce aka shaida ita a haram, mai ita ɗan wuta ne. Haramun fi halalin narun. Eh, dukiyar halal da aka ciyar da ita a haram, mai ita ɗan wuta ne. Halalun fi haramin narun, dukiyar halal aka ciyar da ita a cikin haram, mai ita ɗan wuta ne. Ina fata an ji wannan. Haram a haram wuta, halal a haram wuta, haram a halal wuta, halal a halal keke da keke aljanna. Nan ma zan keke da keke shine abin da wannan karatun zai mana bayani, saboda dogon sharhi malam yi. Amma dai in ka riƙe wannan shikenan, karatun da za a kenan. An riƙe mun? Haram a haram wuta, halal a haram wuta, haram a halal wuta, halal a halal keke da keke aljanna. Eh, Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rajulun, mutum ne, jama'a malan, ya tara dukiya min haramin, amma ta haram, wa anfaqahu, ya ciyar da ita fi haramin, a cikin haram, fa yuqalu, tun a filin kiyama sai a ce da mala'iku izhabu bihi ila nari, ku tafi da shi wuta. Shine karatun farkon. An gane? Yawa. Wa rajulun, sai mutumin da jama'a malan, ya tara dukiya min haramin, ta haram, wa anfaqahu fi halalin, wai zai raina hankali. Dan raina hankali ne wannan. Su ne raina hankalin ƙarshen zamani ko?
Na'am.
Ɗan raina hankalin ƙarshen zamani ne. Wato ya raina wa mutane hankali kuma yana so wai ya raina hankalin shari'a ko? Ya yi cuwa-cuwa, ya yi barna, ya kashe wanda zai kashe, ya sace wanda zai sace, ya yi komai, sai a zo a ɗan gina masallaci can. Eh, Allah gana ka. Ya ce ni za ka yi wayo? Eh, shi ne abin da kun gane karatun? Wa rajulun jama'a malam min haramin wa anfaqa fi halalin. Shine ai ta sadaka can, ana tara mutane ana ba sai shi ya san inda ya samu. Shi ya san ba sana'arsa bace, ba aikinsa ba ne, cuwa-cuwa ce, ƙarya ce. A gina can, a ba da can, a tara mutane a musu kaza, sai a je lahira ya masa gira ce kai mu za ka rena hankali. Allah ya ce da mala'iku ku ci ubansa, ku tafi da shi wuta, mu za ka rena hankali. Irin wayan yan yau kenan ko? Irin wayan yan yau. Ya kamata a daɗa tirza gurin nan. Wala wale ce eh kuwa. Wato sai mutum ya bi hanya ya yi ɓarnarsa muguwar taɓargaza ta cutar al'umma, ta hallakar da mutane. Dukiya ta taru ana ganin wai daga ina ana ta karɓa ba karewa, a ba wancan, a ba wancan. Sai an je lahira ce a hau ɗan rainin wayo ko tafi da shi wuta. Alaga ta malam ba shari'a ba, ko mu kai wa irin wannan wayo ai mun gane ka. Kuma da yawa yanzu wannan gabar a nan fa bala'in yake. Da yawa waɗanda suke ganin sun tara ɗin nan suna burgewa, sai da suka ke ƙasar da zuciyarsu cewa da kunyar duniya gara ta lahira. Suka yi duk yanda za su yi, to nan kuma sai ka samu su ne masu kyauta, su ne masu sadaka, su ne masu gine-gine, su ne masu kaza. Ce wani ba shi da rowa, eh ba shi da rowa, kun ci, ku dai ku ce ku ci. Amma a lahira za ta tambaye shi a ina ya samu. Nan ne fa maganar. Eh?
Yana da wani babban mukami a gwamnati, albashinsa ne? Ko tsaye ofis ce? Ko tsiye biyar wajen suke albarka ofis? Wata albarka? Ana gama tumala. Kun gano nan ɗigo na biyun ko? Sai na uku. Wa rajulun, sai mutumin da jama'a halalan, dukiyar ta halacce, tsantsar halacce zalla, babu mis a cikinta na haram ko ɗaya, halacce. Wa an faƙa fi haramin, amma kuma sai ayya, sai kawai taɓar gaza yake da ita, shi ma ɗan wuta ne. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ai mun riga mun muku wannan tafsirin ko? Yanzu saura ɗayan na ƙarshe shine fa yuqalu izhabu bihi ila nari. Sannan na ƙarshe, wa rajulun jama'a malan min halalin, sai mutumin da ya tara dukiya ta halal, wa anfaqahu fi halalin, kuma ya ciyar da ita a halal. Allah ya azurta mu wannan. Allah ya ba mu arziki irin wannan. Wannan na ƙarshen shi muke fata. Kakka ce kai talaucin ya fi ma. Allah ya ba mu dukiya tunda dai za a shiga aljanna ko? Allah ya ba mu ta halal ɗin mu ciyar da ita a halal mu shiga aljanna. Eh, ita ce abin nema. Eh, ya ce da ita halal, fa yuqalu. To shi ma din an zo da shi filin kiyama, sai Allah ya ce da mala'iku, kifu haza, ku tsayar da shi tukuna, akwai magana. Na ƙarshen fa, sai ku tsayar da shi akwai magana. Wasaluhu, ku tambaye shi, la'allahu dayya'a bi sababi janahu fi ma faradnahu alayhi, aw qassara fi salati, aw fi wudu'iha, aw fi ruku'iha, aw sujudiha, aw khushu'iha, aw dayya'a shay'an min fardi zakati wal hajji. Kaji fa, idan mala'iku suka tsayar da shi halal a halal din fa, ai dan dama na ce sai an keke da keke, to ci shi keke da keken nan. Idan ya zo Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da mala'iku tsayar da shi, ku tambaye shi, wataƙila ya tozartar a dalilin dukiyar da aka bashi, ya tozartar da abin da muka ce da shi farilla ne, ya samu sakaci, ya takaita wajen sallah bai da wuri ba, ko yana hada salloli, ko yana yin wata ya bar wata, au ko alwala bai san farilla sunna musabi da abin da yake bata, ko ruku'un sallah, ko sujjadar sallah, ko tsoron Allah a cikin sallar, ko ya tozartar da wani abu daga zakka bai bayar ba, na'am, ko aikin haji. Fa yaqulu rajulu, sai shi wannan mutum mai dukiya ta halal ya ce, jama'atul malamin halalin, ya Allah, ni dai na tara wannan dukiya ce ta halal, wa anfaqtuhu fi halalin, kuma na ciyar da ita a halal, wa ma dayya'tu shay'an min hududil fara'id, ban taɓa tozarta wani abu ba daga haƙoƙin farilla. To wannan yana da wuya. Eh, yana da wuya. To amma dai sai an yi bawa keke da keke. Bal ataitu bi tamamiha, bari dai na zo da aiki cikakke. Fa yuqalu, sai ya ce da shi, kai la'allaka ba haita. To amma dai duk mun ji kai hakan, amma anya ko baka dan samu wani fankama ba, in kana dan raba zakkan ma ka ji kai ne alhaji wani ba dan nan, eh, baka dan samu wani mubahati ba, jin alfahari da jin fankama ba kai haka ba, bi malika da dukiyarka, wa katalta, ba kai takama ba, fi shay'in cikin wani abu min siyabika, baka ɗinka tufafi na alfahari ba, kana tafiya kana budawa kana ba mai irin wannan sai mu, ba ai haka ba kuwa? Kai, Allah ya kiyaye. Ba kai haka ba. Fa yaqulu, sai ya ce, ya rabbi, ya ubangiji, ma ba haitu bi mali, ban taɓa yin irin wannan fankama ta alfahari ba da dukiyar nan tawa, walaktaltu fi siyabi, ban taɓa yin takama cikin tufafi ba. Fa yuqalu, sannan dai sai a sake tambayarsa, sikirinin bayan sikirinin kenan, sai a sake tambayarsa, la'allaka faratta fi ma amarnaka, wala Allah ka ɗan yi wani sakaci kuma fa a ɗaya a buɗo ɗaya ɓangaren ba kai sakaci ba kuma min salati rahima wajen ƙannan babarka ko yayan babarka, eh, ko wasu ƴan uwa naka, baka taɓa musu rowa ba, baka taɓa ganin su a cikin matsala ba, ya cancanta kai solvent ɗin matsalar kaki, ba a taɓa yin haka ba kai. Kaga mai haye wannan sai dai rahamar Allah. Wallahi mai haye wannan siraɗin sai dai rahamar Allah kuma. Eh, sai an tambaye shi, shin a cikin yan uwanka baka taɓa yin haka ba daga cikin zumunta? Baka yi haka ba? Wa haƙil jirani, ya magana makota, ku buɗo fayil ɗin makota, baka yi ƙoƙarin sai gidajen su baka kore su, kana fata su ga bala idan su sayan maka, ba ai haka ba? Kai, wannan sai dai rahamar Allah. Wai da ka samu kuɗin, eh, kai wa ƴan uwanka, Amma makotanka ba sai gidansu kai ba, kuma ka san matsalolinsu, baka taimake su ba, ka ce su riƙe gidansu, sai yawa kai ka haɗe kai unguwa guda, kai ta Allah Allah ka kore su. Mala walu, ka ga karatun yana fitowa ko? Eh, ko ba yi? To Allah ya kiyaye mu. Makotanka muke tambayar ka, ba kai taga kana kallon tsakar gidansu ba? Ba kai taga kana kallon tsakar gidansu ba? Sun sai za su yi magana, ka ce su kai duk inda za su kai, kana da alƙalai, kana da kuɗi, shari'a sai mai hali. Ai mai bakan damiya dama ya ce, eh, ƙara sai mai dukiya, an baka kuɗi kai kuskure. Haka ya faɗa. Yace ba kai kaza, ba kai musu kwata ta biyo tana cutar da su ba, sun ce a gyara, ka ce ba za a gyara ba, su kai duk inda za su kai. Maƙotanka muke ma magana, sai ka yi garau. La ilaha illallah. Jiran wal masakin, talaka ba almajirai, bai gansu ba cikin yunwa, ka taimake su. Wannan ba na halar ɗin fa, su waɗancan uku tuntuni sun daɗe sun zama kaduku a wuta, tun ba ta su ake ba, waɗancan tuni sun zama 'yan gida a wuta. Mala da murnar dariya yake yi. Sun zama 'yan gida a wuta. Wannan ake wa keke da keke, ya magana ka da almajirai. Wakar sarta fi ta ka takaita wajen daidaitawa da wajen jirkinta abin da ya kamata ka jirkinta, wata fadil da fifita abin da bai kamata ka fifita ba, da jirkinta abin da bata kamata ka jirkinta ba. Eh, wai hidu bihi haula, duk waɗannan da aka tambaye shi akan su sai sun zo. Ina talakawan nan, ku zo, da ku za a gida. Ina almajir, ku zo. Makota da ya cutar, ku zo, ku tsaya ya aka yi. Sai sun ce eh, wannan makocinmu ne, ba abin da ya mana, bai taɓe mana komai na cutarwa ba. Sannan zai khalasi. Sai dan ya shiga cikin wata falala kuma ta Allah. Eh, irin da gairi hisabin ɗin nan, da falala Allah tana da faɗi, amma dai wannan ra'ayi shi ga wasu, Allah ya kare mu. Eh, sai sun zo bai kuluna su ce rabbana a ganaita, sai zo ya Ubangiji ka wadata shi bayan azu a gaban mu ka wadata. Dama talaka ya samu an daure masa gindi a nan zai tsiya. Allah sa shi ma kada ya gama tsiya, shi ma a jefa shi wuta, ce to kai kuma ka zauna a can ba ka zazzagar. Ya ce Allah ai ka rage shi, me ya maka, ku tafi tare. Eh, na kai keke da keke a karam gwallawa zai sha din kowa ya kai bincike shi ba yana da bunu a gindi ba. Ce ya Ubangiji a gaban mu ka wadata shi, wa hawaita na mu kuma ka sa mana buƙata ilaihi gare shi, faƙar sarrafi ya kina, ba abin da ya ba mu, ba abin da ya ba mu, yana kallon mu. Sai Allah ya ce to da ka shiga talaucin ka nema, ka yi sana'a, ka yi kana'a, kai ma baka zagi kowa ba. Allah ya kiyaye. Eh, shine ka buƙatar da mu a cikin lamarin dukiya. Eh, fa in zahara taqsirun, idan mai dukiyar nan da ake masa keke da keke an samu naƙasu a cikin lamarinsa, zuhiba bihi ilan nari, shi ma ƙarshe dai wutar za a yi shi. Yau karatun fa haka yake, dan ma muna ɗan yafa masa ruwa ne, ko ba haka ba? Dan yayyafa ruwan da muke kamar talakancan da za su zo su ce Allah ya yi mana kaza, ya mana kaza, a sa shi a wuta. Shi ma talakan ai akwai fayil ɗinsa ko ba haka ba? Da aka hana shi ya yadda daga Allah ne ya yi kana'a, ko ya ce shi ba zai yadda ba, sai da ya buga ya buga ya gaba sarki, sai Allah ya ce ya haƙura. Ai tilas ba haƙuri ba ce. Jaka da ta kada malam ba ce a nan zai sallah ba. Na haka ma ƴan magana suka ce jaka da ta kada malam ya ce daman daidai nan zan yi raka'a biyu, wato walhali a gurin ko dai ƙasa sha. Duk inda zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana dukiya ta yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da aka sa ku, ku halifofi ne. Wato ita dukiyar halifanci ce, wakilci ce daga Allah idan ka bayin Allah, ba wai taka bace, ba wai taka bace, ajiya ce. Ko wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa saddaqa wa akun min as-salihin wa la yu'akhkhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wa zaka ji ajiya ce Allah yake bayarwa, ajiya muka bayar in ji Allah. Wani guri zaka je na wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila taluka, ku ciyar dan Allah, kar ku jefa kanku, kar ku kyauta ko ma daka kai kuka. Duk dai zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa wannan wa anfiqu mimma razaqnakum sirran wa alaniya. To su masu akwai wadata aka ba su. In mun zo nan muna wata dajiya, Kada kai tsammanin kai talaka kana da 'yan naira ɗarinka, naira dubunka, naira 2,000nka, naira 5,000 ɗinka, 10,000nka, kai tsammanin kai ba a ce ka ciyar ba, an ce ka ciyas. Kai ma a ciki ciyas. Ko ba ka bane? Yanzu no ƙaramin plate da ake dan zuba abinci a nan Kano, ana zuba na 50 ne? Ko na naira 100 ake zubawa? Eh? Dan shinkafa da garau garau haka misali, ko dan tuwo haka misali. Akwai na 100, zubin 100. To alal aƙalli kana da 300, ka zo za ka saya, ka sai na 150, ka wasu yan almajirai ka sai musu na 50 ɗin ko makamancin haka, kana da kanka ce wai su Dangote ake nufi fa, ko su Abdul Samad tukuna, ko irin su Aminu Dogo, ko irin su waye, ko kuka san dai masu kuɗin, ni ban san su ba. Waye ma a ciki, waye kuke lissafa ne a ciki, waye zo waye nan Kano, ina ba ku da lissafi ne? Kuna yan kasuwa ko dai koyi mun za ku? Eh? Ai ka ce guda uku nan ne, ai akwai su da yawa. Akwai irin su Fatu, su Samanin Fatu ko? Eh, ko ba shi? Akwai, a'a, alaga wata malam, kakkai masa dole, alaga wata malam. Yawa, kakka zo ne, kakka zo ne Alhaji Zulade ne. Eh, ai bai kai irin su Samanin Fatu ba. Su Madansir ko? Su Abdul zuwa? El Samad. Eh, El Samad. Kaji sunan. Daman da an samu dukiya sai a ɗan gyara ma sunan. Eh, ko ba haka ba? Suna da yawa, la tu'addu, Kano ce yayi. Eh, suna nan da yawa. An gane? To, wannan ajiya ce. Eh, ajiya aka baiwa masu dukiya. Ajiya ce, in ji Allah. Wakilci ne, in ji Allah. To shi wannan da aka tambaye shi, sai an kirawo talakawan nan, sai an kirawo makotan nan, sai an kirawo waɗanda duk aka lissafa ƴan uwan nan nasa. Idan sun ba da shaida a kansa shikenan, in kuma su bayar ba, in an samu takasiri, zuhiba bihi ilan nari, sai je ɗanɗana shi ma, idan ya zaman bursin. Inda ai masu la ilaha illallah bayan lokaci ya ja lokaci ya za a fidda su. Ka san da malam Bahaushe yana ce ai wutar jahannama, ai ko an shiga za a fita. Eh, haka ne, amma mu ko kusa da ita ba ma son mu je. Yawa, ka san wai sai a iya fama har sabo ruwa. Fa dan iya fama za a ce ai in wutar jahannama ce, in lokaci ya ja bayan lokaci za a yi ceto. Eh, amma da ai ka ji jiki kafin a zo. Eh? Ko wajen ba za mu yi ba. Farma sayyidina Rasulullah, suna cikin ceton manzan Allah. Ceton nan na farko ya Rasulullah, a shafa'ata, shafa'ata ya Rasulullah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 A shafa'ata, shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
A shafa'a, shafa'a. Kawai mu duk lokacin da ake wani ɗaya ɗaya ce, kai ina na annabi, ku zo ku ga mu ya Rasulullah. Ku tafi tun ma kafin ku ga komai. Ko kuna so ku yi kallo? Mu ce a'a. Ala, waya filin kiyama. A ce tafi aljanna ka kai zaman ka, ba sai ka kalla abin da za a yi ba. Ko ka za ka tsaya kai kallo a gama. Me za ka zaɓa? Wai ne kallo. Tafi za a yi masa talaka na aljanna ka gani a talabijin. Ko kuwa? Ka sani kuwa ba ana duka ta ratsatsu. Ai akwai wanda bai je bai gani ba, aka duka wani lokaci garin rabon faɗa. Wani na fiye. Kai ma Nasiru ko kallon da kai ne? Ina kai na kallo. Ai fadda la fara fi sawil jahim, fi sawil jahim kawai. Sai dai inda talabijin ka kalla, kala in kitta latir, wallahi in kitta latirdiyin. Wallahi ni mutu rabi wala kuntu minal muhtadin. To kaji yanda za yi. Masu kuɗi lallai masu abu su taimaka. Eh. Wa illa, in ko ba haka ba, kila lahu, sai a ce da shi, qif, hati shukura ni'matika. To yanzu, wa idan duk ya ba da wannan amsoshi, baka cuci makota ba, eh, baka cuci talakawa ba, eh, talaka samu, eh, ka ciyar halal, eh, baka cuci yan uwanka na jini ba, eh, jama'a kun ji abin da ya faɗa, ka ce eh, haka yake, bai cuce mu da komai ba. To shikenan an gama kilarin da zai shiga aljanna, sai to dan ɗaya tukuna, akwai dan saura. Yanzu duk makwarwa ɗaya da numfashi da tunani da kai da waya duk kai wa Allah godiya a kansu. Allah ka ban kaza lokaci kaza, na gode. Ka yi min kaza, ka ban makwarwa ruwa ɗaya lokaci kaza, na gode. Lauma kaza, na gode kaza. Sai ya gode tukuna. Eh, har yanzu ba a gama ba. Idan ya gode, kullu ni'imatin wa kullu shurbatin wa kullu akalatin, duk ci da sha, wa kullu lazzatin, da duk wani jin daɗi. Eh, la tus'alunna yawma izin anin na'im. Eh, summa la tus'alunna yawma izin anin na'im din kenan. Sai ya gode. Wala yazalu yus'alu wa yus'alu, ana ta tambayarsa.
Fa haza halul agniya, waɗannan su ne abin da za a yi wa masu wadata minas salihina, daga cikin salihan bayan Allah, masu taimakawa, masu tsayawa a haƙoƙin Allah. An ya tula wuqufuhum, tsayawarsu za ta yi tsawo a ja lokaci, fil arasati, a filin nan na tashin alƙiyama. To idan kwa masu kuɗi na halar mutanen kirki su za a yi haka, fa kaifa halal mufridina almunhakimina fil harami, ya kuma yan cuwa-cuwa? Ai su tun a karan farko an gama magana ko? To wannan shine ya zo a cikin wancan littafi na muqaddama ta ita Hafiz Sadati al-Multaqina, a cikin sharhin wannan littafi na Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali. Wannan shine darasin mu na yau. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya mana arziki, arziki na halali, na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da taimakawa bayin Allah. Kuma idan kana raye kakkace baka da arziki, kana da arzikin da zaka taimaki bayin Allah. Arzikin da Allah ya baka, in kai tunani akwai abin da zaka iya taimako. Yawa, komai kankantar abin da aka baka, akwai nawa ake sai da leda fiye wuta ne yanzu mafi ƙarancin kuɗinta? ₦5. Ka ce baka da ₦5? In ma mai ₦10 kaddara, baka da abin da zaka sai wani ruwa na ₦10? Nawa ake sai da jarkar ruwa mu a nan nahiyar? Wajen 20 ko 20 da wani abu. Baka da wannan, ba za ka zuba a randan masallaci ba ko ka taimaka a wani guraren? Akwai abubuwa da yawa da talaka kada ya ji daɗin wannan karatu ya ce kawai da masu kuɗi yake, shi ma yana da abin da zai taimaka bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani kawar da dutse akan hanya ko kaya ko rami ko kalma mai kyau, duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya bonanza wadda ɗan adam zai iya samu abin da zai taimaka wa sa, ko yadda ilimi, kyakkyawar magana, raba rigima, wata inu rajula fi dabbatihi wa tahmilu alaiha atafu lahu alaiha matahu sadaqa wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan neman ilimin ka, zikiri, istighfari, salatin Annabi, hailala, abubuwa ga sunan da yawa a duniya na ayyukan alhairi. Bari dai wannan magana ciyarwa din ga waɗanda suka samu halin ciyarwar, to ana samun aljanna ce gara basa a wajen ciyarwa. Bari mu ga, bari mu ba ku wani laƙani.
Na'am.
Eh, ba ma ba da laƙani, amma yau za mu bayar. Yawwa, ba ma ba da laƙani, amma za mu ba da laƙani. Idan mutum yana so buƙatarsa ta biya, idan ga ciyar da bayan Allah, shine laƙanin. Ka san malamai idan ka zo za su yi ma addu'a da yawa, idan an yi saukar Ƙur'ani ko wata addu'o'i a ce za a yi yanka, ba wai jini ake zo a zubar ɗin, a'a, cewar mai talaka ya daɗe baya samu. Wataƙila yana samun tuwo na dawa ko na masara, eh? Ko miyar kuka ko da ba nama dai ko? Eh, dan ya rayu, amma nama shi ya fi wahala ga talakawa. Ko ba haka ba? To sai malamai saboda hikima, in mutum ya shiga cikin wata babbar buƙata, sai ce to in an yi addu'a za a yanka rago ko za a yi yanka. Wannan abin da malamai suka fahimta, idan aka yi wannan yanka aka raba wa talakawa suka ji daɗi na nama, albarkar jin daɗin nan nasu ne buƙatar take biya. Ka faranta wa bayan Allah sun ji daɗi, to alkhalqu iyalillah shine lakanin. Ai ba wata bara zan ɗauko ba ku ba. Yawa, ba wata bara ba, shine lakanin ciyarwa da shayarwa da taimakawa bayan Allah da abincin rayuwa, musamman bayan abincin rayuwa a ce nama, to ba da sadakan nama tana jawo biyan buƙata. Ba da sadakan nama. Eh, in kana so buƙata ta biya, in ma kai addu'ar da kanka, ka yanka raguna ko awaki ko wasu dabbobi na halali, ka raba wa talakawa, kar ka ce ma iya almajirai, dan yanzu almajiran suna da yawa, ka raba mabukata. Ba ba haka ba? Ka raba mabukata, to dan da ce Allah, Allah ya biya buƙata, Allah ya biya buƙata, wallahi Allah sai ya biya buƙata. Kuma wannan koda ba ma kai wata addu'a ba, ciyar wannan ita ce dai hikimar yanka. Wai kaka ce ai a sako Qur'ani, ai an yi sako Qur'ani, ai ba a yanka ba. Qur'ani yana shan jini ne? Ina ruwan Qur'ani da shan jini? Eh, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha ko? Saboda haka wannan sadaka ita take jawowa buƙata ta biya. To jagorori manya, sarakuna, shugabanni, masu kuɗi, wannan matsaloli da muka shiga na arewa, ku fito da abubuwa na ciyarwa da shayarwa da yanka dabbobi na ba da sadakoki, za a samu sauƙi insha Allah. Shine lakanin.
Na'am.
Kun gane? Ai masu yawon wa'azi suna cewa a gari kaza an ba da wannan lakanin a kaza, amma nan da yake kasan musulunci, to can ba ya aka saka sauraro wa'azin kan ba kasan musuluncin ba ce. Na ba da lamba waya?
Yawa, zan ba da lambar waya, amma fa kakka ce wani laƙani, laƙanin sadaka ka baiwa wanda kake tare da shi. 0 70 36 23 27 21. Shi kenan ko? Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين.